Na kiyaye akwai wata tambaya da aka ce me yasa ake maka laƙabi da Abu Ismail? Amsar wannan tambayar, Abu Ismail yana nufin baban Ismail. Ɗabi'a ce ta Larabawa, ta samu asali ko da kafin zuwa musulunci ana samun duk wani mutum mai karamci yana da alkunya. Daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda alkunyar su ma ta rinjayi sunan nakin su. Ni kuma wannan sunan ina alkunya ne da sunan ɗan ƙanwata, wadda ita ce ƙanwata da take bi na, kuma shine ɗa na farko da aka fara sama min ta fuskar kara. Ya halatta kuma kai alkunya da ɗan ɗan uwarka ko da ba kai ne ka haife shi ba, kamar yadda sai tuna Aisha ake ce mata Ummu Abdullahi, tare da cewa ba ita ce mahaifiyar Abdullahi ba, Asma'u yar uwarta ita ce ta haifi Abdullahi, Abdullahi bin Zubair. To amma ne wa sai tuna Aisha alkunya da wannan ɗan nata na yar uwarta, ana ce mata Ummu Abdullahi kuma ta shahara da shi. Wannan shine a taƙaice amsar alkunyata ta Abu Ismail. Wata daga cikin tambayoyin da aka turo min akan ce menene alaƙar ka da sha'iran Annabi sallallahu alaihi wasallam? Alaƙata da sha'iran Annabi shine Annabi. Na haɗu da su dalilin manzon Allah, kuma na ji ina ƙaunar su dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai duk da haka ba za ka rasa wanda suka zama suna kusa da kai ba, suka yi mu'amala da kai kuma ka ji daɗin mu'amalar tare da su. Kuma tare da haka akwai mutum guda ɗaya wanda zan iya keɓanta sa cikin sha'iran Annabi, Sayyidi Salman al-Farisi. Shi wannan abokina ne, ina jin sa ɗan uwana ne, ina jin duk abin da ya shafe shi ya shafe ni. Komai nawa tare da shi nake tattauna, komai nasa tare da ni yake tattauna. To kuma banda wannan kuma akwai waɗanda da dama a halayya ta rayuwa na ga kyautatawa daga gare su da mutuntawa, ina tare da su kuma ina musu godiya bisa ga wannan. Shin kana shirya ƙasida ne akan wani takamaiman maudu'i ko kuwa yabo kawai kake yi? Ina shirya ƙasida akan maudu'i, kamar yadda an san ina da muƙaddima. Ƙasida ce da take da ɗaukan maudu'i na kaɗaitakar zatin Allah Maɗaukakin Sarki, wato tauhidi ce. Akwai kuma wahadaniya, ita ma kaɗaitakar zatin Allah take ɗauka. Ina da ƙasidar da kawai magiya ce akan a ƙara wa manzon Allah muƙami da matsayi. Ina yi wa Allah magiya, da sunan ƙasidar ma magiya, ita ma maudu'in da ta ɗauka kenan. Ina da ƙasidar da take da maudu'i na yaban sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma ina da ƙasidar da take da ɗauke da maudu'i na irin yadda Annabi ya gudanar da shugabanci da siyasarsa a zamaninsa. Duka ina da wannan. Ina da ƙasidu wanda suke take sunan wani maudu'i. Saboda haka ba ko da ina haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk a wannan akwai. Suka ce waɗanne ƙalubale kake fuskanta akan aikin ƙasida? Eh to gaskiya in dai a zallar aikin ƙasida ne ba a majalisi ba, ba zan ce ga wani ƙalubale ba, domin ƙasida ba wani ne ya saka ka ba, kai ka saka kanka. So haka ba a sani ba ma ka fara, ba a sani ba ma ka ƙare, in ma ka fasa ba a sani ba ka fasa. So haka baka da wani ƙalubale, illa dai wanda kai wa mutum alƙawari ka ce za ka rubuta masa ko kuma yana jiran ka, to wannan shine kawai damuwar. So wani zai ce yana buƙatar ƙasida, dan wani ma zai ce maka dan Allah na shiga studio kawai jiran kai nake jira. Wani ma sai ya shiga studio zai kira ka ce da Allah ya shigo Kano yanzu yana kallon yana studio, studio ba kowa, da Allah ka bashi ƙasida yanzu yanzun nan ya buga. To ni wannan shine ƙalubale na. To ana samun irin waɗannan. Sai kuma wata tambaya take cewa a wace irin siffa kake so a ga sha'irai suna bayyana a kanta? To ita ce na ga sha'iri yana ƙanƙan da kansa. Sha'iri yana ƙanƙan da kansa, yana kuma iya ƙoƙarinsa wajen kwatanta halayen Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai wasu daga cikin ƙasidoji, a tambayoyin suna dai da yawa. To amma shin kana shirya ƙasida? Ok, na karanta wannan. Shin za ka iya tuna adadin ƙasidun gamayya da ka rubuta zuwa yanzu? Ba lalle na iya ƙirga. Yanzu misali dai a Burdatu ina ji ina da ƙasida ta gangami guda 12, ta kai 12. A sha'iran Annabi ina ji ta kai shida ko bakwai ko takwas a cikin waɗannan. Ta kai shida, ta kai bakwai ko shida. To banda kuma waɗanda su ne aka fi sani, an fi sanin Burdatu da ɓangare na sha'iran Annabi. Akwai ɗaiɗaikun ƙungiyoyi wanda ake shirya gangamin, wanda wani lokacin mutane ba su damu su ji sunayensu ba. A ƙalubale na da nake da shi ta fuskar majalisi, to yanzu an kai matakin da nake faɗa, kamar yadda na faɗa nace ba na faɗa. To amma dai gaskiyar magana ni yanzu babbar damuwa ta Allah ya min arzikin da zan ga ina da kayan sauti. Duk da cewa inda jama'a wasu suna kallon na fi ƙarfin a ce ina da kayan sauti, wasu ba za su taɓa ɗauka cewa ba ni da su ba. To shiru na ne ya jawo haka. Kuma na faɗi wannan sakamakon yadda sha'irin da suke ƙarƙashi na da zan ga kamar suna son su mai da kansu kamar almajirai wajen neman kayan aikin yabon Annabi, wanda baya aikin yana da mutunci. Baka buƙatar ka ce wani ya maka, kai ta gaya wa Allah, amma baka buƙatar ka gaya shi ma, duk wanda ka gaya shi ma yana da tasa damuwar. So haka ba ma jin akwai wani mahaluki da za mu ɗauki ƙafa mu je mu ce masa ya taimaka mana ta wannan sigar, ba mu da kaza. A za dai mu ci gaba da yi iyayi Mai gayyatar majalisi ruwansa ne. In ka gayyace mu, za mu gaya maka mu ce maka wallahi ba mu da kaya. Za mu hayo kaya, za ka ba da kuɗin da za a hayo kaya, sannan ka ba da transport. In mutum ya ga zai iya ne, to zai kaga kuma duk mutum da ya ƙosa ya ga kamar ba zai iya ba, to wannan shikenan, sai a haƙura. Lokacin majalisin da ba a fita ba kuma sai a amfani da shi wajen rubuta ƙasida ko shiga studio a rera. Na dai san cewa babu wani abu da yake dakatar da aiki na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wane nasarori ka samu a harkokinka na yabon Annabi alaihi salatu wasallam? Na samu nasara sosai. Na san al'ummar da na canza su daga wasu waƙoƙi ba ma na yabon Annabi ba zuwa ga yabon manzon Allah. Na sani. Na san al'ummar da, na san waɗanda Allah ya riƙe su yanzu, ya riƙe rayuwarsu da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ni ne sila. Na san adadin mutane, ba zan iya ƙirga sau nawa mutum yake kira na ice min yana ƙara son manzon Allah ta dalilin baituka na ba. Wanda wannan shine babban buri na, a ce ta dalili na wani ya so manzon Allah, ta dalili na wani ya ƙara girmama manzon Allah. To ban san adadin mutanen da suka rabauta da wannan daga cikin baituka na ba. Idan kuma nasara ake nema ta zahiri, to Allah ya laɗɗafa mini, na je na gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har karo uku, kuma ina jira insha Allah, na san isanin Ubangiji ba zai yanke min ba tare da ni da ku baki ɗin Allah da duk za a je. Kuma a wannan dalilin na yabo duk dai ba wani abu da za mu ce da Allah maɗaukin sarki. To wannan shine babban abin da nake ganin kamar za mu iya amsawa, wala Allah Allah bai shi abin da ba a amsa ba, to dole sai dai a yi haƙuri. To dangane da shin da gaske ne kai kake samar da jigon ƙasida duk shekara a Burdatu da sha'iran Annabi? Eh, haka ne, amma ba dan na fi sha'iran da suke ciki ba. Falala ce ta Allah, kuma Allah ya ɗauke ni na ɗauki dakon aikin Annabi na kai masa. So dole ko ina so ko bana so zan kai, kuma ina so ɗin. Me kake ji ya fi burge ka a cikin sha'irai? To kamar yadda na faɗa, in ga mutum yana kwatanta halayen manzon Allah, na ga mutum yana yi ba don neman duniya ba, wannan yana faranta mini rai sosai. Shin wacce hanya kake bi wajen amsa gayyatar majalisai da maulidai? Ina bin hanya ta fuskar na ajiye wanda yake karɓar maulidi, gayya ko majalisi. To na ajiye waɗanda suke karɓa. Wa akwai 'yan dagiya wanda suke kallon idan ka kira suka kira ka, ka ce a'a, to ba ni za ku yi magana da shi ba, wani zan nema, wani ya ce ai da kai na fi kusanci, wani kuma ya riƙa kallon kamar ma wani tsari ne na cewa dole dole sai kai, wai yana kallon kamar girmama kanka kake so ka yi, ka nema kanka, kai ka ma fi ƙarfin haka. To gaskiya wannan kuma sun fi samun matsala da ni, saboda nakan manta ko kuma in ɗora majalisin wani akan na wani ba tare da na sani ba. Ana samun haka. To wannan shine, ka rera mana ƙasida guda ɗaya daga cikin ƙasidunka wanda ka san ka yi. To wace ƙasida zan iya rerawa? To kullum sai na faɗa, ko yaushe zan faɗa, ko a ina ne zan faɗa, a gaban kowa sai na faɗa, kullum sai na faɗa, banda irinka a duniya, da kiranka nake ado, na sha san ka saman wuya, burina kai kawai, ya fitila ga mazan jiya, Annabi ni mai son ka ne, in na ji ka tsuma nake. Wani motsin zuciyar ai sababinsa a kai yake, wani hasken zuciya to a cikin ka kawai yake, wani daɗi mai yawa na gun wanda ya faffake, a cikin ka ya tsinduma, a kogin san ka iyo yake. Ya yi wafati Amjadu, gashi ana zance da shi, masu rabo ma har ganinsa suke yi, ga wani arashi wanda ya gan shi ku tabbatar shi ya gani ku sakar mishi, shaiɗan baya kama da shi, Annabi ƙasaita yake. Mai ƙarfin zuciya, mai aikin raba gardama, son ka amanar firgici, ga zaƙi ne zuma, ɗan ƙirji na yayi kaɗan in aje son ka cikin sama, mabuwayin Annabi Kullum san ka yawa yake. Sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ƙara annabi daraja. Menene sirrin da kake amfani da shi wajen tabbatar da cewa ƙasidunka suna da nutsuwa, tsari da daidaiton arut kamar na manyan malamai? To kuma gashi ni ba ma ɗalibin arut ɗin ba ne, ba ma iya shi ba. Eh, dan ba sani ba ma ko na ci shi a makaranta? To a wallahi dai tsarin daga Allah ne. Gaskiyar magana ba wata dabara da aka yi amfani da ita wadda in ba taimakon Allah ba. Ko ma menene dai aka ji yayi kyau, wannan daga Allah ne. Kuskure ne wannan shine namu. Eh, to ina kallon waɗannan su ne ya isa da dangane da wannan. Insha Allah 'yan uwa, muna sallama da ku a wannan gurin. Ina fatan Allah ya sa mun yi akan neman kusancin manzon Allah, Allah ya haɗa mu da shugaba Alaihi Abdul Salatu Atammu Taslim. Ina addu'a keɓantacciya ga wannan tasha mai albarka MGR Broadcasting da kuma wannan shiri na Da Annabi Aka Samu. Ina musu keɓantacciyar addu'ar Allah ya ɗaga darajojinsu, ya biya buƙatu, ya kuma ɗaukaka darajarsu, ya sa su kai inda ba su kai ba, ya mai da su, ya sanya su a cikin sauran manya-manyan tashoshi waɗanda za su kula da janibin Annabi alaihi salatu wassalam da haƙƙinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.